Duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Kana bara da Allah saurara ka ji mana, wai kai kana tunanin hannu ƙaramin Musa ne har da zare na zai tsinke in nemi taimakon ka? Duk ranar da zare na ya tsinke na nemi ka ɗaura min, in dai ka ɗaura min baka cika ɗan halak ba.
Ai daman kai ba ɗan halak ɗin ba ne.
Abin da zan tara ku yau rana ce ta murna a tare da ni, rabon da in yi murna irin wani wajen shekara 60 da wani abu. Yau zan kwance ku in yafe muku abin da kuka yi, ba don kuma saboda sakamakon amarya da na yi ku taya ni murna. Jibrin, a kwance su, kowa ya je sha iska.
Karama kallahu.
Abin da suka yi an yafe musu, su ci gaba da karatu. Yanzu a ji duk a kwance su amarin nan, a samu man saleta ko man kaɗanya duk a safa musu a kafa, saboda na gadi ya yi saɓa.
To shikenan.
Kun ji ko ku ji ba? Wallahi ba dan sakamakon wannan abu da sai kun tsufa a daure, tunda kun ci shi ne ku. Ku tashi ku je a kwance ku.
Allah ya baka da amarya.
Amun yaro, yawwa. Hey, amun. Mutanen banza, mutanen wofi. A kwance su Jibrin. Eh, wanda ya kamata a samu rau, a samu rau, har man kaɗan ya samu su. To na kafa duk ta saba. Mutanen wofi. Alo? Dan Katsina. Eh, ina jinka, ina jinka.
Eh, na isa gari lafiya, na sauka. Eh, na same ta, ta yi min bayanin duk abin da suke buƙata. Suna buƙatar masu kiɗi, sannan suna da buƙatar motocin da za a ɗauko amarya. Eh, sai 10,000 da suke buƙata. To duka waɗannan na biya. Eh, ba wata matsala. Yanzu haka ma walima ake yi, in gaya ma wallahi ba wata matsala. Komi yana yin kyau. Eh, alhamdulillahi.
Ka je duk abin da kamata matan nan za su yi wannan biki a yi. Ka ai mun korafi a ciki, a saki komai yadda ya kamata. Na turo da kuɗin ko ba gane ba, kai mun wakilci kamar yadda kake tsaya mun a makaranta, saboda ina son amarya ta zo da gatanta ba tare da an wani ɓata lokaci ba, ko ba gane ai komai na arziki.
To, insha Allah, to.
Yawwa, yawwa, eh, abin da zaka min kenan, yawwa. Wannan yarinya, wannan yarinya, Allah shirya mu ita. Amma shikenan mu zuba za mu gaba da ke da san wallahi sakin ya laushi ko ba kya so. A'a, ya taɓa ganin musiba irin wannan. Allah ya min wannan sutura irin wannan, kice ba kya so. To ni ba da ni kike ba wallahi, wannan hasada kike kuma za ta kare akan ki. Amma wallahi ba zan fasa ba.
Inda rabbana.
Ba wahala, ya hake dan basi.
Mai gida, ina ganin fada akwai matsala fa.
Wacce irin matsala kuma?
Ya kamata ka bar filin bol ɗin nan. Na ga wasan kwata-kwata baya maka kyau. Na ga duranka ya ɓaci tun da ka saki matarka saki uku.
To me laifi na dan basi? A cikin sakin da na yau matata guda uku, me laifi na? Na farko dai wasiƙa ta turo a cikin leda kuma akwai lalle a ciki. Ta ce tana buƙatar in karanta. Kuskure na a gurinta saboda ban karanta da wuri ba. Saboda dalili idan na ciro wasiƙan nan dole sai na kada kurar da ke jikin lallan sannan zan iya ganin rubutun in karanta. Ka ji saki na farko ba da ya faru. Saki na biyu ba, tafiya suka yi kuma ruwa ya balle, hadari ya taso ruwa ya balle kawai ko ina ana ta ruwa. Sai ta kira ni a waya ta ce za ta dawo. Da ta ce min za ta dawo sai na tsaya na yi tunani, idan ta taho ruwan da zai dinga dukan jikinta da jikin ɗan da ta goyo zai ba da matsala. In ba ya wasa ba sai sun samu rashin lafiya. Kuma kaga yanzu idan aka ce za a je an samu wannan rashin lafiyan, dan ba su waye zai sai magani? A'a, to yasa ni kuma na ce kawai ta zauna a gidansu, da ta ɗaga hankalinta na ce na sake ta. To sai me? Kana ji na, sai kuma saki na uku. Shi kuma haka kawai zan fita aka ce min so rariya. Na tafi na jiran so rariya, na kawo rariyar. Da na kawo rariyar na zo na ajiye ta na fita. Bayan na fita in je in nemo garin da za a tuka tuwon kowa ya amfana da shi. Ƙarshe kawai sai na zo na ga suna tankaɗe ruwa.
To yaya rariya za ta riƙe ruwa? Ba za ta yi ba, kowa ya sai rariya ya san za ta zuba masa da ruwa. Ni kuma na kalla, na ƙara kallo, na ce masa a'a, ku bari in kawo garin nan a tankaɗe, in ya so kowa ya amfana da shi. A gane? Sai suka ce a'a, su ruwan nan za su ci gaba da tankaɗe. Sai na ce to shikenan, a ci gaba da tankaɗe ruwan, amma idan ruwan nan ya yi ta'adi ya zuba har ya jawo asara kuma ran kowa ya ɓaci, to kar a ce da rariyata, don duk wanda ita da rariyata wallahi al'azamu ni da shi ne. To me laifina a cikin wannan abin, dan basi?
Babu, mai gida.
Kaga dan basi, kwantar da hankalinka. Ba dai ta fita ba, to can ma din in ta fita wani auren za ta yi, kuma idan ta je can gidan auren shi ma sakinta za a yi. Idan aka sake ta fitowa za ta yi, kuma abin da za ta ce za ta da gidana. Ni kuma lokacin na yi sabuwar amarya, gaya min inda za ta zauna, dan basi.
Ya kamata a maida auren nan tun kafin ta yi wani auren.
Wani irin gyara? Ana yin gyaran aure ne saki uku? Kyale ni kawai, dan basi, a zuba.
Inda rabbana.
Ba wala.
Abdulkarim Ahmad. Ana kiranka da suna Abdul, haka ne?
Haka ne.
Wace ce Amira? Sannan mece ce alaƙarka da ita? A'a. Ka kwantar da hankalinka, ba abin firgici ba ne ko tashin hankali. Ina so kawai ka gaya min gaskiya. Wace ce Amira? Kuma mece ce alaƙarka da ita?
Amira budurwata ce. Ta so ni kuma ta bani yadda ya kamata. Mun haɗu da Amira ne ranar ta zo shago na sayan kati.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A ban kati.
Wallahi mai katin nan ma baya nan.
Oh, dama ba kai kake sai da katin ba?
Ah, ba ni ba ne. Wallahi ni ma waya ta ce ta mutu ma na ɗan kawo caji. Na nawa za a baki wani iri?
MTN za a ban na 500.
Ke babba ce gaskiya.
Ina wani manya ka rufa min asiri, ni ma aiko na akai, babana ne ya aiko ni.
Ke? Bari in duba. Wannan wayar baban naki ne za a sami shi katin a ciki?
A'a, wannan waya ta ce, katin ne dai na babana.
Da Allah ko za ki da Allah taimaka min da wayar ki ne aro da Allah dan yi making wani urgent call. Wayata ta mutu ne kuma.
So amma sai dai ba kati.
A ai ba matsala, zan iya sa miki katin ai sai.
Ok, tom shikenan, ba damuwa, gashi.
Hello? Shamsu? Dan al hello, kana ji na? Eh, nace da Allah ina son ka dan tura da 200K ne, ka gane? Ya kira ni yanzu muna magana kuma ma bamu gama magana ba sai wayar ta mutu. Yana son kuɗi ne urgently, yana Lagos. In ya so idan ka tura in na kunna wayata sai in dama da su, wayata ce ta mutu. Aminci ya tabbata a gare ki. Tarbiyya, ɗa'a da kuma nuna soyayya ga iyaye shine matakin nasara a rayuwa.
To, irin wannan kwatance haka?
Ki sani biyayyarki da kuma nuna ɗa'a ga iyaye ita ta jawo hankalina akan ki har na nuna ina da interest sosai. Haƙiƙa tun ranar da na fara ganin ki na ji gaba ɗaya son ki da ƙaunar ki ya kama ni. Kuma ba zan iya rayuwa in babu ke ba.
Shin wai kamar yadda kake ikirari da gaske, shin ka san ni kuma ka taɓa gani na?
Tabbas na san ki, kuma na taɓa ganin ki sau ɗaya. To yanayin tarbiyyar ki ne da girmama wanda yake gaba da ke da wanda ya miki alheri yasa gaba ɗaya na jikin tafi da ni. Tabbas kin yi wa kanki zaɓin da ba za ki taɓa da na sani ba.
To tun da kai ka san ni, ina buƙatar ka turo min hoton ka in gani.
To amma ina neman wata alfarma guda ɗaya.
Wace irin alfarma kuma?
Ƙwarai kuwa alfarma. Na ki taimaka ki min gurbi ko yaya ne a cikin zuciyarki.
Wallahi na gane ka. Ba kai ba ne ka taɓa siya min kati? Gaskiya kana da kyau.
Ni yanzu babban tashin hankali na ma. Har Amira ta rasu bata san ni ne na aikata mata wannan aika-aika ba. Ni na san ma duk wannan alakinta ne ya kama ni wallahi. Duk wannan masifar da take bi na saboda Amira ne. Ta za ta gafarta mu. Allah ku taimake ni. Wallahi, wallahi ina son Amira.
Ƙarya kake yi, sha'awar ta kake yi. Idan ba sha'awar ta kake ba, ya za a yi ka je tsakiyar mutane ka durkusa mata kawai saboda kana so ka sami yardar ta dan kawai ka yaudare ta? Tsabar yaudara irin wanda matasan yanzu suke yi. Shine a ƙarshe yanzu za ka zo min da wani riga ta nadama wanda na san ƙarya kake yi. Wannan shine dalilin da yasa suka jefa ka a cikin masifar da babu yadda za a yi kai ya cire kanka. Shine alaƙar da yasa suka biyo ka suka saka ka a ciki.
Yauwa, ki shirya, ga sunan sun taho. Get ready please, ba na son wasa a aikin nan.
Saboda kai mutumin banza ne, kai amfani da kujerar ka ɗauko yarinya ka ɗaura ta a kujerar ka, su kuma suka yi amfani da kujerar suka ƙwace kuɗin mutane.
Saboda kin san harkar kuɗi sai a hankali. Da CCTV cameras da sauransu. Da wurin aiki.
Gaskiya ne, na gode sosai kuma na ji daɗi.
Ba komai. I wish you all the best.
Thank you so much. Seven ne or current?
7 ne.
Okay. Sa password ɗin.
Okay, sorry.
Jaraba san mata irin naka. Yanzu manaja ba zai ƙyale ka ba. Masu kuɗi ba za su ƙyale ka ba. Mu ma hukuma ba za mu ƙyale ka ba. Sannan kuma muna tuhumar ka da kisan kai.
Da Allah Allah bai gurba mu asiri. Wallahi maraya ne. Da Allah ya taimake ni.
A duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, a duniya ne,
Hello, Agadas. Agadas kenan. Da Allah, wai kimar dinare wai kamar giram 10 nawa take yi yanzu? To a kasuwa irin tamu fa. Ni ne fa. Ka kinga, da Allah ko me kike kawai ki bari ki zo, ki zo kawai. In kika zo kina kusa, to shikenan, ƙara so kawai ki zo mu gama.
Wai kana nufin wancan?
Wancan da kake gani ƙasar gumin dilan wiwi ne.
Eh.
Kar ka raba ɗayan biyu, jakar da take jikinsa ma ɗauke take taba wiwi a ciki.
To yanzu ka san abin da nake so da ku?
A'a.
Ku sauri ku bi shi ku ga ina zai shiga. Sannan ku tabbatar min da akwai kayan laifin a jikinsa.
An gama.
Da rabbana. Haka ne tsammani. Ga kayayyakin nan gaba ɗaya, lissafin da ragowar kayayyakinka na kawo maka kamar yacce ka buƙata. Da akwai amana. Ragowar kuɗaɗen da ake bi bashi idan aka karɓe su, zan turo bago ya kawo ma. Saboda haka ba kare bin damo.
Hello yaya.
Wannan wani irin rayuwa ne? Ki kama yarinya ki dinga rankwashinta saboda baki da imani. Ke wace irin fuka ce wai?
Da Allah tsaya. Da Allah gafara can, kar ki gaya mutane magana da ban taɓa haihuwa ba ne za ki faɗa min.
Yarinya karama ki dinga cin zalunta haka?
An ci zalun din nata. Ke me yasa baki mata kitson ba? Ke baki iya ba ne?
To wannan dai ya zamana wannan rashin imani ne.
Baki isa ki hana ni umma yarinya kitso ba, in kin iya ki mata mana ke.
Wai me haka ne?
Wannan rashin
Ki
Yaya haka?
imani ne.
mata mana ke, me yasa baki mata ba?
Da Allah tsaya, da Allah, wai ku me yasa rayuwar aure ma wai ku sai faɗa da masifa da tashin hankali,
Ki bar shi in mata mana.
Daga ina mata kitso?
sai kun sa makota sun ji ni. Malamai, me haka? Me haka kuma? Gidan mutum ma har a shigo masa kawai daga an ji iyalinsa suna hayaniya kawai sai a zo a shigo.
Jami'ai ne.
Jaka muka biyo tun daga can, to ba mu yarda da ita ba, shi yasa mu duba.
Jaka kuma? To ko kayan wanki ne a ciki? Jaka waye?
La, wannan jakar kuke magana? Ai kayan wanki ne a ciki, yanzu nan ƙanena ya kawo min ita. Haba, ku daina irin haka, ina matsayin mata aure a shigo min da jaka, ita ma sai kun yi bincike a kanta.
Ke saurara mana, ya za a yi mun biyo abu sannan ki ce mana kayan wanki aka kawo miki?
Yalla bai. In dai doka hukuma ta ba ku dama ku shigo gidan mutane ku buɗe jakar ku duba. Ni na ba ku dama, gidana ne, iyalina ne, na ba ku dama ku duba.
A'a, a'a, kar a duba min jaka, sirri na ne wannan.
Ke me haka ne ne? Kai, da Allah gafara, me haka? Kai yalla bai, da Allah ku duba ku gani, da Allah ku yi aikin ku da Allah.
A'a, kar su duba min.
Ta isa ta kin isa kana hukuma yin aikin ta ne? Kin isa kana hukuma yin aikin ta ne?
To shikenan, ku je ku duba jakan, ku duba.
Yauwa, kun samu kayan?
Investment SBK Capital.
Civilized people need to follow rules. These are mine. I don't steal from people who can't afford it. So relax.
Just bring 25 million bucks.
Haɓarawo ne ni.
Kaga, na san baka san waye ni ba, to yanzu zan sanar da kai waye ni. Ka karanta jarida ta wannan wata ta fita? To ni na kashe ɗansa da hannuna, ni na kashe shi. Kana labarin da Salata Bello, yarsa da aka nuna a TV an tsince ta a bola, an kashe ta, to ni na kashe ta da hannuna.
The kafu di kaka.
Kana labarin Alhaji Idris? Kana labarin ɗansa da zai gudu zai mun bakin ciki akan kuɗin da ya tambaya?
Wannan abin da ya faru mun yi ne ba don kuma don mu rufa kanmu asiri da ni da kai.
Ashe kwakwalwarka da ka fara jin turanci.
Ba na son wani abu ya sami yarinyar nan. Me yasa ba za ka kama matarsa ba?
An ƙi a kama matarsa.
Na ce ba kai nake so ka kawo kuɗin ba, matarka nake so ta ka ba ta kawo.
Shi wannan waye? Wannan? Top guy kenan, my G.
Na fasa kanka.
No, no, no. We need him.
Oh, nice.
Wallahi ashe san sa take, shi ma san ta yake. Kuma fa shi talaka ne fa, kamar da yadda nake ɗin nan talaka, ita kuma mai kuɗi ta to da gudu. Tun fasa aye yo muskuraye kucu kucu hota he.
Ai na taɓa kallon fim ɗin.
Dan Allah. So da haka ba wasa muke so ba.
Ba za ma sace ka ba, ka je kai da kanka.
Oh, nice.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع. To Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya haddasu.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
500,000 ne da 70 hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Ƙaddarar so.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton zaka fita nan lafiya. Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari? Faɗa ko kuɗin.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Safiya Yusuf wacce kuka fi sani da Safara'u ta cikin kwana 90. Muna mai gabatar muku da sabon shirin nan mai suna Ƙaddarar Su, wadda za mu sake shi ranar Sallah babba insha Allah. Kasance tare da mu a channel ɗinmu mai suna Hausa Media.
Ƙaddarar so ke nake so, so ya zabaran ya ina so.
Duniya,